Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Quratan Crypto. Wannan bidiyon zan nuna yadda za a yi connecting na wallet, Solana wallet a Grass Protocol. So bidiyon yana da amfani sosai kuma na yi bayani dalla-dalla a cikin shi, insha Allah ya kamata ku kalla domin ku ga yadda ake wannan abu. So farko kana buƙatar Web3 browser ɗinka, ko dai Kiwi ko Mises. Guda biyun nan ya kamata a ce ka samu ɗaya kana amfani da ita. Ina amfani da Mises saboda tana redirecting. So zan shiga Mises. Wannan peji na ne na Grass Protocol. Kun ga kwana 2 ma bana shiga. So nan bayanin da suke a saman nan sun ce "Can now connect your Solana wallet address on the reward page." Ka ce ka je ka yi connecting na Solana wallet address a reward page. Resource usage will be tracked to your wallet address as we step into the next chapter of the Solana to the network. Suna magana cewa za su yi tracking resource usage ta hanyar wannan wallet din naka. Abin da dai suke nufi shine wallet ɗin nan da ita za su yi amfani wajen TGE nasu in sun zo TGE. So ina ne reward page? Nan wajen da na taɓa ƙasan nan shine reward page, sai ka je wajen. So kun gani sama an ce email verify, verify email address. Na wuce wannan. Idan baka verify email address ba, za ka yi. A group ɗinmu da channel ɗinmu na Telegram mun ba da bidiyo da daɗewa inda za ka yi verify na email address. Ya za ka verify na email address? Nan ake taɓawa wajen hoton a icon na mutum nan sama hannun dama. In ka taɓa wajen zai kai ka pejin profile ɗinka. A nan ne za ka yi verify email. Kun gana an ce email verified, kun gana verified, account verified. So yanda ake shi ne za ka taɓa wajen email ɗin nan. In ka taɓa wajen email, so zai baka dama ka sa email ɗinka da kake so ka verifying, a tura masa saƙo sai ka confirming ɗinsa. Amma nan sun ce "You can't change the email of a verified account." Suka ce ba zan iya canja email ɗin da aka yi verifying na account ɗin ba. That means account ɗina is verified. So you need to in ka sa email ɗin da ka san ba za ka yi kuskure ba, saboda ba za a iya canza ba in an yi verify ɗin shi. Yanzu zan koma reward page. So za ka yi connecting wallet, amma kafin nan ya kamata sai kun sa a extension na Solana wallet kamar Phantom. Nan wajen sa extension ne. In na taba, sorry, in na taba extension, kun ga ina da Phantom a wajen ko? To kai ma sai ka sa Phantom wallet extension. Akwai bidiyon yadda ake haɗa extension a mun riga mun yi shi already, sai ka duba sai ka kalla inda ake haɗa extension. Amma zan ɗan nuna muku ƙarin haske kaɗan. In za ka haɗa extension, za ka je sabon peji ne. In ka je sabon peji sai ka yi searching ɗin shi, za ka yi searching ɗin shi. Amma in Mises ne, ka sako ƙasa ma nan ɓangaren extension ɗin nan, za ka iya ganin Phantom a wajen. Kaga kun ganin Phantom ne, kun gani, za ka shiga kai tsaye kai ka. In kuma baka da ita ƙasa, sabuwa ce, to sai ka rubuta Phantom wallet extension. Kun gani ko? Bari rubuta kawai input Phantom wallet extension. So in kai searching wannan zai buɗe maka, sai ka shiga na farkon nan mai Chrome, wannan mai Chrome ɗin nan, kun gan shi ko? Shi za ka shiga. So zan shiga na buɗe shi, to zai kawo ka nan. Nan wajen in ya kawo ka sai kai downloading. Ni already na yi downloading, shi yasa ko ga nan wajen ya ce min "Remove from Chrome", in cire shi kenan. Amma na yi downloading. In baka yi downloading ba zai ce ma "Add to Chrome". Ina fata kun gane. Wannan pejin ungurungum zan yi copy ɗin shi, zan sa shi ƙarƙashin bidiyon nan ta yadda za ku je kusa extension. To in kai downloading ɗin shi sai ka zo ka shiga nan, ka shige shi haka. To in ka shige shi zai baka dama ka sa passphrase ɗinka. Ni nan na riga na buɗe ne, ina fata kun gane. Na riga na sa shi, amma zai baka dama ka sa passphrase ɗinka. Idan ka sa passphrase ɗinka, to shi kenan, sai Phantom ɗinka ta dawo nan yadda take a waje. Ina fata kun gane. So wannan kenan. Yanzu zan je in ci gaba da aikin da ya kawo mu nan wajen. To zan taɓa connect wallet. Yanzu sun ce Phantom ko Solflare. Ba ni da extension na Solflare sai Phantom, shi yasa aka rubuta detected. Sun ganta kenan akan browser ɗin nan. So zan taɓa wajen. Gashi ya kawo ni cikin Phantom ɗina. Zan sa password in fice. Kun gani sun ce account one nake so ne connecting, sai na taɓa connect ɗin nan. Gashi na ce verify wallet, send message to verify wallet address. Zan yi sending message a in yi confirming verification ɗin nan cikin Phantom kenan. Ina taɓa verify zai kai ni cikin Phantom kenan. Ina fata kun gani. Nan wajen suna tambaya ne, "Are you using Ledger?"
A small transaction fee will be required to sign in message using Ledger. Nan wajen ya kakwace ka buɗe shi saboda ya not using Ledger, saboda ya da gas fee in Ledger ne. Zan taɓa verify a haka yanda yake haka. So kun gani nan sign in message ne cikin Phantom ɗina extension. Zan taɓa confirm. Yawa, kun ga yanzu na yi verifying wallet address, amma don a tabbatar cewa ni ne wanda na yi wannan aikin, shi yasa suke so in yi confirming email address. Ina fata kun gane. Sai ka yi shi shi ma. Zan taɓa, za a tura mun verification link a email ɗina don a tabbatar da cewa ni ne wannan aikin. Sai ka yi wannan ne fa aikin ka ya kammala. Ina fata kun gane. Zan je email saboda ba lallai su turo wani lokacin. Zan je in ba zan gan shi a sama nake nufi ba. Yau me kuka gani aka ce wallet successfully verified. Yanzu an yi verify na wallet ɗina. An yi return to dashboard, ko kuma in taɓa kai tsaye kawai in koma cikin message ɗina. So yanzu nan wajen ina iya kashe shi, sai in yi refresh na page nan, za ku ga yayi confirming. Ina fata kun gani. Yawwa, me kuke gani? Kun ga komai yayi good good. In kuka ga wannan kewayen yalan, to alamun yayi good. Yanzu haka nake so kowa yayi. Da Allah bana so ya kasance an sami issue. Kun ga wannan epoch 7 shine ban yi sosai ba, kasancewar kwana biyu na ɗan yi busy da yawa. So wannan shine epoch na ƙarshe wanda insha Allah ko yanzu ka shiga kai join, za ka iya samun abin da ka samu. Abin da ake so a yi shine kawai ka shiga, in kai register, kai wa'annan abubuwan da ake buƙata, duk lokacin da za ka yi browsing sai ka zo ka shige ta. Kaka buɗe a browser guda biyu, browser guda ɗaya zai fi tarawa. Kuma sannan ya kasance a browser ɗaya kaka buɗe shi page biyu ko sama da haka, page ɗaya ake so ka buɗe. Wannan bidiyon na san zai yi muku amfani sosai. Ina so ku yi sharing ɗin shi domin wasu masu amfana. Sannan idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku yi like, sannan ku yi subscribe na wannan channel. Na gode, sai an jima.